بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ولي الصالحين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا ونبينا الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da wannan rana mai alfarma, ranar Juma'a. Alhamdulillah, a taƙaice ina so na yi amfani da wannan dama wajen gabatar da wani takaitaccen jawabi. Abinda ya ja hankalina wajen gabatar da wannan takaitaccen jawabin shine cin karo da wato aika man da zan ce da farko da bidiyo na wani malami a ɗan salafiya, wanda a cikin karatunsa ko a cikin jawabansa yake wani ƙazafi ko yake wani ƙage ga Maulana Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Sa'id Makari akan cewa ya samu wata maganarsa da yake nuna cewa Maulana ya ruguje Tijjaniya ko ya ƙaryata Maulana Shehu Tijjani, wal iyazu billahi. To ba wannan gaskiya ya ja hankali na da farko ba, shi wancan ne a fahimta ta dukkan masu bibiyar Maulana da dukkan wani mai adalci, in ya koma ya saurari hakikanin maganar da Maulana yi, to zai gane hakikanin cewa wancan mutumin ko dai a rashin basira ko rashin fahimta ko wani abu da ya yi kama da haka ya ingiza shi zuwa ga juyawa a profesa magana. To amma a ƙarshe abin da ya fi jan hankali na yanzu, sai na ci karo da wani bidiyo na ɗaya daga cikin manyan malamanmu, abin girmamawa, wanda muna kyautata masa zato, daga cikin manyan dakatira kuma malamai a garin Kano. Yana tsokaci akan wannan maganar, duk da yana suka ne game da taron haɗin kai, duk da wannan matsalar haɗin kai matsala ce mai zaman kanta. Abin da ya fi jan hankali na cikin jawabansa, yana isarwa 'yan uwa, sai yake nuna musu wanda yake so ya haɗa kai ɗin nan, yake kira zuwa ga haɗin kai, kamar ya samu wata zamiya ne a Tijjaniya, ko a'a yana da wata ajanda ta rusa Tijjaniya, ko yana so ya bar Tijjaniyan ne, shi yasa yake so ya ƙirƙiri wata tafiya. Kusan a abin da maganarsa ta kunsa kenan, don har a ƙarshe ya kai ga ƙaga masa wata magana na cewa ai wannan kiran ma da yake yi ga baki ɗaya kira ne na da yake watakila deal ne, wata ajanda ce ko wata kwangila ce aka karɓa daga wata ƙasa don a zo a ɗabbaƙa, da irin maganganu da ba su dace da babban mutum ba. To abin da ya kyautu in mai da hankali ba akan wato maganganu da suke na shiririta ko na hayaniya ba. Abin da ya kyautu magana ta hankali, ta ilimi da take ƙarƙashin maganar shine, shin da gaske ne dama Maulana Sheikh Professor Ibrahim Makari ya yi suka ga wani abu da ya shafi Maulana Shehu Tijjani? Da farko ‘yan uwa, kullum ni a irin wannan dambarwar ina tuna mana wani abu. Ƙa'ida ce da Allah ta'ala ya ajiye ta ga dukkan wanda ya ji magana. Ubangiji ta'ala ya yi yabo ga waɗansu bayi managarta nasa, inda ya ce allazina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu ulaika allazina hadahumullahu wa ulaika hum ulul albab. Ina yawan dawo mana da wannan aya don mu fahimci cewa ma'auni ne da yake auna bayan Allah waɗanda suke adalci wajen sauraron magana da bin diddigin gaskiyar da take cikin magana da ba ta ingantacciyar fassara gwargwadon fahimtar su. Allah ta'ala ya yi jinjina ga waɗannan bayan, yana yabonsu, yana kiransu ma'abota shirya, waɗanda Allah ta'ala ya shirye su, kuma Allah ta'ala ya nuna cewa waɗannan mutanen ma'abota hankula ne. Ba don komi ba, da zarar sun ji magana ba da son zuciya suke fassara ta ba, suna ƙoƙarin yaya za su fassara wannan maganar da adalci, ya za su bi diddigin mafi kyan Abin da yake ƙarƙashin wannan ma'anar maganar, su kyautata wa ɗan uwansu zato cikin abin da ya faɗa, sai su isar da shi. To wannan ina tunatar da mu da su 'yan salafiya ɗin da suka juya wa Maulana magana, da su 'yan Tijjaniyar da suke da wata damuwa da shi, suke so su yi amfani da wannan don juyar da tunanin mutane, su sani cewa akwai Allah maɗaukakin sarki. Duk wannan hayaniyar da ake, akwai ranar ƙin dillanci. Duk abin da mutum kuma ya faɗa, wallahi sai ya maimaita shi gaban Allah maɗaukakin sarki. Da yawansu waɗanda suke fitowa suke juya magana cewa ai yana nufin Shehu Tijjani ake nufi, musamman ina nufin a cikin da'irar ɗariƙa, yana nufin ƙaryata Shehu Tijjani ne, da yawansu suna da nambarsa, suna da dama da su tambaye su ce mun yi mamaki jin wannan labari daga gare ka, yau kai ne kake cewa Shehu Tijjani bai ga manzon Allah ba? To la'alla zai iya musu wani ƙarin bayani don su fahimci abin da yake nufi, ko kuwa in ma ba za su iya wannan ba, su je su nemi hakikanin magana don su saurara. Don ni ina maimaitawa, duk mutumin da zai zo ya ce wannan magana Shehu Tijjani ake faɗa, ko dai bai saurara ba, ko kuwa a cikin balidai shine mafi kurewa, ko bai saurara ba, ko bai fahimta ba, ko dai balidi ne bai iya fahimtar magana. Dalili, Maulana yana magana akan wata zahira sananniya sananniya a cikin al'umma, yadda ake zuwa ƙauyuka ake samun mutane suna da'awar mafarki da ganin annabi a bayyane. Yanzu nan fa mace ba ta zo ta ce maka ga manzan Allah nan ya zo mata ɗaki ɗazu. Manzan Allah ba ƴan uwa, manzan Allah ake magana, ya zo mata ɗaki ɗazu ya ce mata kaza. Wani zai fito ya ce manzan Allah ya ce masa ba ya daina sallah. Wani ya fito ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa ya aikata abu kaza na barna. Wani ya fito ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo masa a ru'ya ya ce ai abu a tara masa kaza, da ire-iren maganganu. Wannan da'awar ta zakirar cewa wannan ya ce ya ga annabi, wannan ya ce ya ga annabi, wannan ya ce ya yi ru'ya da annabi ya bashi umarni kaza, wannan ya ce ya ga manzan Allah a farke ya bashi umarni kaza, a ƙauyuka da garuruwa sanannen abu ne. Ba na tsammanin akwai wani mutum a yanzu a wannan lokacin da yake da buƙatar sai an mata aliki akan wannan. Shin wannan abin daidai ne? Kaddara ma kaddara cewa an ga manzan Allah, sannan a zo a ce sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya ce wa mutum ya daina sallah, a ce manzan Allah ya ce wa mutum ya daina azumi, ko a ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba wa mutum umarni ya je ya yi baɗala ko wani aiki na asha tare da wata. Wannan fa shine abin da ake yaɗawa na barna. Sai Maulana ya ce harkar ru'yan nan da ganin manzan Allah nan da ake ta yaɗawa, lalle lalle wannan abin ƙarya ne. Menene ƙarya? Wannan abin da ake yaɗa cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kar a yi sallah, wannan abin da ake yaɗawa manzan Allah ya ce kar a yi azumi, ko a zo a ce manzan Allah ya yi umarni da alfasha, ko a ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ga wancan ya ce a tara mata kaza, ko wani abu da ya kama da haka. Dalilin wannan ba wai magana da baki ba. Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa yadda, Allah ya ƙarfafe shi cikin duk abin da yake, har littafi ya wallafa. Ar-ru'ya makanatuha wa ahkamuha shar'iyya. Ai irin su dokta idan sun ga wani abu bai musu ba, za mu yi tsince su ne a rubutu, amma ba a hayaniyar 'yan social media ba. Ba a hayaniyar 'yan social media ba. In akwai wani abu da bai maka ba cikin littafin ar-ru'ya, sai ka dangwali tawada, sai ka ce lalle lalle abu kaza da abu kaza ba daidai ba ne saboda hujja kaza da kaza. Almajirin ilimi, malami na addini sananne, abin girmamawa, wannan aka fi tsammani daga gare shi. Amma shi kenan kawai inna nakhudu ma alkha'idina, mun tsinta wani maƙiyin Shehu Tijjani, wani maƙiyin Profesa Ibrahim Ahmad Sa'id Makari, wanda ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba mun ji shi akan mumbari yana zagin sa, yana cin mutuncin sa, yana ɓatanci a gare shi. Sai muka ji ya ɗauko wata maganarsa ya yanki wani wuri ya juya ma'anarta, sai ya ce gaba ɗaya wannan magana da Shehu Tijjani ake. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Yan uwa, muna jan hankali, muna kira ga wallahi A duk wannan hayaniyar da ake gani, shi wato akwai abin da mutane ba su gane ba. Mutumin da ya san yana da dalili fa, yana da hujjar abin da yake, hayaniya bata cika damunsa ba. Hayaniya bata cika damunsa ba. Zan ba da wani misali. Mutum ne gashi ga ɗakin Ka'aba, yana kallon ɗakin Ka'aba, zai yi sallah, sai wani ya zo ya dafa shi ta baya, sai ya ce masa, "Malam, ba nan ce alƙibla ba." To la Allah in makaho ne, idan ya ce masa gani ne ba ka yi. To shine irin abin da muke yi yanzu, mu juyo mu ce mutane a ba kwa gani ne, ga ta nan, mu a matsayin mu da muka gani gashi za mu nusar da ku. Idan kuma idansa yana gani, to sai mu ce la'alla bai san mecece Ka'abar ba. Idan kuma ya san Ka'aba din kuma idansa yana gani ya faɗi haka, to sai mu ce son zuciya ne, ko ko wata damuwa ce a cikin zuciyarsa, ko kuwa dai a'a yana ganin bai kamata a ce mun hau gaba mun ce masa ga inda alƙibla take ba, yana ganin kamata ya canza tunaninmu. To mu da muka gani, mu da muka san dalili, ba yadda za a iya kautar da tunaninmu. Babu inda Maulana Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Sa'id Makari ya magana akan Maulana Shehu Tijjani. Kuma ina faɗan wannan ga duniya ga baki ɗaya ta ji. Wallahi wallahi wannan bawan Allah idan da yana da wata ajanda ta yaƙar Maulana Sheikh Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ko Maulana Sheikh Ibrahim yanzu, wal iyaz billahi, to ina da yaƙini ba wai ku ba, ba wai wani ba, shehin sa radiyallahu ta'ala anhu da yake da rai shi kadai za a fara ji ya fara yin tsawa akan abin da yake. Ballantana kuma ‘yan uwa da yawa da suka fito daga zawaya na ɗariƙar Tijjaniya da suke tare da shi, wanda babu wani hannu a cikin zuciyarsu in ba kishin wannan ɗariƙar ba. In ba kwa tare da shi akan wata fahimtarsa ko wani ra'ayinsa ko wani abin da yake wanda bai kama sunan malam wane da malam wane ya ce dole sai kun zo kun bi ni ba, kuna da yancin ku ɗauki abin da ya yi muku a cikin addini. Amma yi mutum ƙage da sharrin cewa ya zo ya ƙaryata Shehu Tijjani saboda waɗansu mutane suna cewa sun ga manzon Allah ya ba su umarni da aikin alfasha, ya hana su aikin ibada, ya ƙaryata waɗannan mutanen, ku juya mar magana ku ce Shehu Tijjani yake nufi, saboda kun samu wani ɗan izala ya juya masa magana, shikenan sai ta zame muku hujja ta ya za ku yaƙi Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Sa'id Makari. ‘Yan uwa, mu zama masu adalci, mu zama masu ƙoƙarin bin diddigi na gaskiya, mu sani cewa ba wai mun ɓata wani mutum tsakanin almajirai shine wani abu ba, shine nasara ba. Wallahi ita gaskiya duk yadda kai ƙoƙarin binne ta akwai lokacin da za ta bayyana. Duk lokacin da kai wani yaƙi na ƙoƙarin ya za a yi ka binne ta, akwai lokacin da za ta bayyana. Sannan zan yi magana ta biyu. Magana ta biyu ita ce maganar haɗin kai ɗin nan. Da yawa suna magana akan cewa ana kiransu zuwa haɗin kai ga makiya Shehu Tijjani. Ina da yaƙini duk wanda yake bibiyar tarurrukan haɗin kai da ake gabatarwa ƙarƙashin Qafilatul Mahabba, duk da ita Qafilatul Mahabba an juya ma'anarta cewa kawai ta zo ne domin taron haɗin kai kwakwa da haɗewa ƙungiyoyi. Qafilatul Mahabba, alhamdulillah rabbil alamin, ayyukanta a bayyane suke. Wanda yake da ido yana gani, wanda bai da ido kuma ba yadda za mu yi da shi. Taron haɗin kai an faɗi manufofinsa ba sau ɗaya ba. Maulana ya yi jawabi akan manufofin taron haɗin kai ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Hakan yana nufin haɗuwa da waɗansu mutane su ci gaba da zagin Shehu Tijjani, su ci gaba da ɓatanci ga Shehu Tijjani. To, in wanda ya faɗi wannan bai ji ba ne, to gashi ana faɗa masa. Ba a haɗu da wani musulmi da nufin a haɗu don a yi ɓatanci ga wani bawan Allah cikin bayan Allah ba, bal da a taron haɗin kan musulmi kira ne zuwa ga yaƙar shi wannan zage-zagen. Ina da yaƙini duk ɗan Tijjaniya, duk ɗan Tijjaniya mai hankali, duk ɗan Tijjaniya mai ilimi, duk ɗan Tijjaniya mai kishin Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim zai yi murna da duk wata mubadara da duk wani yunƙuri da zai zama sanadiyya ne na yaƙar zagin Maulana Shehu Tijjani da zagin Maulana Shehu Ibrahim. In har akwai wani musulmi da bai gane wani abu ba ga abin da ya shafi janabin Maulana Shehu Tijjani ko abin da ya shafi janabin Maulana Shehu Ibrahim, abin da fa taron haɗin kai yake kiransa, ka zo teburin tattaunawa a ilmance, 'Yan Tijjaniya su tattauna da kai a ilmance, ka daina zuwa kan mumbarinka kana zagin waɗanda suka barranta da abin da ake aikatawa. Sannan taron haɗin kai, kamar yadda su kuma daga wani janibin wasu na cewa yanzu shikenan ana nufin a zo a haɗa kai da mai zagin sahabbai. Ai gashi mun ga misali, gashi mun ga misali a garin Gombe aka je, wakilin 'yan Shi'a ya fito ya ce, ya yi rantsuwa ya ce wallahi ba su zagin sahabbai, wanda ya zagi sahabbai a cikin su fasiki ne. Kaddara taqiyya ce, kaddara taqiyya ce. Sai wakilin 'yan Shi'a ya faɗa a Gombe, sai wakilin 'yan Shi'a ya faɗa a Kebbi, sai wakilin 'yan Shi'a ya faɗa a Kaduna, sai wakilin shi kenan. To sai mu ce ijma'an 'yan Shi'a sun yarda da duk wanda ya zagi sahabi fasiki ne a da'irarsu. Ashe muna da 'yancin samar da doka a matsayinmu na musulmi, domin mu ce a matsayinmu na musulmi mun yarda da duk wanda muka ƙara ji ya zagi sahabin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ga hukuncinsa. Muna da yanci, amma ba mu da yanci a lokacin da ba sa tare da mu suna ganin suna da yancin abin da suke yi. Mu ma muna gefe muna ganin muna da yancin abin da muke, ba mu da ikon sanya doka akan wata al'umma. Akwai hikimomi masu tarin yawa, akwai dalilai masu tarin yawa da aka faɗa ƙarƙashin manufa ta taron haɗin kan musulmi da ƙoƙarin kusantar da junansu. Babu wanda ya ce ana so a haɗu da mai kafirta musulmi, bal abin da wannan mubadarar ma take nufi dakatar da kafirtawa. Dakatar da kafirtawa. Abin da ake fata shine idan har kana da wani abu da baka gane ba tsakaninka da wani ɗan uwanka musulmi, to abin da muke fata shine ka yi ƙoƙarin a yaƙar wannan abin a ilmance, ku tattauna da shi a ilmance, amma ba wai kawai kai masa hukunci na rashin adalci ba. Don haka magana cewa a dil ce kuma aka je aka karɓo daga wata ƙasa, waɗanda suka faɗa mun bar su da Allah. Allah maɗaukacin sarki zai musu hukunci ranar alkiyama. Idan suna da wata hujja akan haka ya rage nasu su bayyana. Amma maganar cewa Maulana ya ƙaryata abu na Shehu Tijjani, shi ɗan izalar da ya faɗa ya faɗa ne bisa ruɗewa ko bisa jahilci ko bisa balidanci ko bisa rashin sauraron ma me ake nufi. Waɗanda kuma suka gina akan nasu, to lalle hakika ga abin da muke nufi da dukkan girmamawa a gare su, muna so su fahimci hakikanin abin da maganan yake. Wanda yake son ƙarin bayani akan matsayin profesa game da abin da ya shafi ganin Annabi sallallahu alaihi wasallama, to ya wallafa littafi. In malami ne ya karanta littafinsa Ar-Ru'ya makanatuha wa ahkamuha shar'iyya. Abinda bai masa ba yana da yancin dangwalar tawada ya tattauna da shi a ilmance, amma ba ta wannan salon ba. Allah ya taimake mu, ya rufa asiri, ya haɗa kan al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.